Bismillahirrahmanirrahim. In baki da gashin wance. Babi na biyu. Garin Kano gari ne mai tarin albarka, wanda ya tara manyan mutane 'yan kasuwa, wanda ake ma garin kirari da Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da mai kazo an fika. Wata mota ce ƙirar Jeep take ta sharara gudu a kan titin Zoo Road. Daga duka alama kowa a cikin motar sauri yake, ko in ce sauri take. Wata santaleliyar yarinya ce ke jan motar cikin sauri. Jikinta sanye yake da hijab wanda ya mata mungun kyau. Yanayin yadda fuskar ta yayi zai nuna maka tana cikin damuwa. Domin tuƙi take tana wani yarfa hannu tare da faɗin, "Kai, mai yasa ya zo bai faɗa min ba?" Jan motar take sosai. Cikin ikon Allah ta zo gida lafiya, inda ta yi hon a gate ɗin gidansu ta shiga da motar. Kai tsaye parking space ta isa, inda ta ga motocin mutumin nata a fake a wajen. Wani irin murmushi ta yi cikin jin daɗi, sannan ta fito ta fara tafiya. Kai tsaye ɗakin ta ta yi, inda ta ƙara gyara jikinta. Cikin sauri sannan ta tashi ta nufi falon baƙi, wanda ta san yana can a zaune. Da sallama ta shiga cikin girmamawa, ta zauna can nesa da shi tare da faɗin, "Barka da zuwa." Bai ɗago ya kalle ta ba domin wayar shi yake dannawa. Ƙara magana ta tare da faɗin, "Please ka yi haƙuri, na ɓata maka lokaci da na yi hakan." Sai a sannan ya ɗago da kai. Tsarki ya tabbata ga Allah mai kowa da komai. Lalle wannan guy ɗin ya haɗu. Chocolate colour ne idanuwan shi dara-dara. Duk yanda cikakken namiji ya kai, to wannan guy ɗin ya kai. Idon shi ya watsa mata tare da faɗin, "Ina tunanin na faɗa miki zan zo tun last week, ina kika je?" Gabanta ta ji ya faɗi, amma sai ta dake tare da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na manta za ka zo gaba ɗaya. Yau na je computer school ne saboda ina son shiga." Kallon da yake mata ya sa ta yi shiru tare da yin ƙasa da kanta. Ya ce, "Kausar, just saboda ban da muhimmanci a rayuwarki?" Cikin faɗa yake magana. "How can you forget that? Na faɗa miki zan zo yau, saboda baki damu da ni ba, right?" Cije lips ɗin shi yayi tare da limshe ido, ya furzar da wata iska mai zafi. Sannan ya tashi ya kalli Kausar da ke zaune kamar wata gunki, tare da faɗin, "I take a long trip just to come and see you, but kalli irin tarbar da na samu. I think it's better to end this relationship." Kausar da ke zaune galala ta saki baki tana sauraren shi, ganin zai fita da gaske ya sa ta tashi da sauri ta yi gabansa, tare da tare shi tana wani irin sauke numfashi tana faɗin, "Don Allah MD, ka yi haƙuri ka tsaya ka saurare ni. Wallahi ba wai ina nufin na manta yau za ka zo ba ne, just ina nufin ban san a wannan lokacin za ka zo ba." Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta yi shiru tare da tunanin mai ya gani yake mata irin wannan kallon. Lokaci ɗaya kuma ya sauke idon shi daga kanta tare da faɗin, "Yaushe kika koyi ƙarya, Kausar?" Tambayar nashi ya zo mata a bazata. Don haka da sauri ta kalle shi, idon ta ya sauka akan nashi. Gaba ɗaya daburcewa ta yi domin ganin ƙwayar idon shi wanda yake ruɗe mutane da dama, musamman ma 'yan mata. Hannun shi ya sa akan goshinta tare da shafawa. Lokaci ɗaya ya ce, "Why are you sweating? Kausar, daga ina kike? Duk inda kika fito, I'm sure ba ki da gaskiya. Ko in ce akwai abin da kike ɓoyewa." Ganin tana hawaye ya sa ya shiru da maganar da yake yi tare da saka yatsan shi guda ɗaya yana goge mata hawayen ya ce, "MD baya rarrashi, sai dai ya amsa ko ya nema. MD baya abu babu hujja, MD bai san." Da sauri ta katse shi da faɗin, "MD, mai yasa kake haɗa soyayya ta da business ɗinka? Wannan kalaman daidai yake da na kana magana akan business ɗinka. Kai ne ɗaya namijin da na taɓa so kuma nake so har gobe. MD, yanda bana hana ciki na abinci haka nake fayyace maka abin da ke cikin raina. Wallahi MD, ban taɓa faɗa maka ƙarya ba. Dan Allah kar ka yi fushi da ni, ba zan iya jura ba, please." Tare da zubewa a ƙasan ƙafar shi tana roƙar shi akan yayi haƙuri. Kallon ta yi na wajen minti ɗaya sannan ya juya mata baya, tare da saka hannun shi akan ƙugun shi duka biyun alamun yana tunani. Lokaci ɗaya kuma ya waigo tare da faɗin, "Get up." Da sauri Kausar ta tashi tana share hawayen da ke zuba a idonta. Cikin jin daɗi domin ta yi nasara, tun da ya ce ta tashi, that mean ya haƙura kenan. Bayan ta tashi ya kalle ta tare da furzar da wani iska ya ce, "This is the first and the last time da zan ƙara zuwa ki ajiye ni na wajen 30 minutes. Komai nawa yana tafiya da time. You have to know that. Duk wani minti na rayuwana yana da matuƙar muhimmanci." Lokaci ɗaya ya kalli agogon da ke hannun shi mai shegen tsada, tare da faɗin, "Time ɗin da na ɗauka zan yi a nan ya cika. Ina da meeting da zan yi a Kano. Bye."
Yana faɗin haka ya gaba, bai bari ta ba shi amsa ba. Kausar na tsaye tana kallon shi domin inda sabo ta saba. Ita babban burinta shine ta mallake shi. Tana ganin wannan ne hanyar da za ta juya shi son ranta. Tana nan tsaye masu gadin gidan nasu suka fara shigo mata da kayan tsarabar da ya kawo mata, masu uban yawa. Kausar murmushi ta yi domin ta san MD mutum ne mai nuna isa da gadara, amma akwai kyauta. Domin idan ya ma mutum kyauta sai ya san an yi mishi kyauta. Wai waye wannan MD ɗin? Abubakar Muhammad sunan mahaifin MD, sai mahaifiyar shi Maimuna. Duka 'yan asalin garin Bauchi ne. Auren zumunci suka yi ita da Abubakar. Shekarun shi 2 da aure suka haifi ɗa namiji, inda suka saka mishi sunan mahaifin Muhammad Abubakar, wato Muhammad, shi ne suke ce mai MD, tunda ba za su iya kiran sunan kai tsaye ba. Bayan haihuwar shi da shekara 10 suka ƙara haifar mace, suka saka mata suna Yasmin. Mahaifin MD ya riƙe muƙamai da dama a ministry daban-daban. Asalin iyayen mahaifin MD masu kuɗi ne sosai, tunda aka ma kakan MD takwara ya ɗauki son duniya ya sa ma MD, inda komai sai ya ce takwaran shi MD. Na da shekara 15 kakan shi ya rasu, inda ya bar mahaukatar dukiya bayan an gama zaman makoki, inda barista ɗin kakan MD ashe ya bar wasiya, ko da ya mutu ya ware dukiya da wasu ƙadarorin shi a ba MD. Hakan ko aka yi, sauran aka raba ma magada da dad ɗin MD da ƙaninsa Yusuf. MD mahaifin shi ya sa aka buɗe mai account inda aka saka mishi wannan dukiyar a ciki. Bayan MD ya gama secondary school ya fita ƙasar waje karatu. Mahaifin MD da kuɗin da ya gada da nashi ya sa ya fara business, inda lokaci kaɗan arziki ya ninku ninkin ba ninkin. Ganin komai ya yi ga kyauta yana da shi ya sa ya ce bari ya fito siyasa domin mutane suka buƙaci hakan. Cikin ikon Allah ya fito takarar gwamna ɗin Bauchi. Kankace mai an yi zaɓe kuma Allah ya ba shi sa'a ya ci zaɓen. Abin ya ba mutane da dama mamaki domin ganin daga fitowa ya ci. Ikon Allah kenan. Sai da ya shekara 8 yana mulki sannan tenure ɗinsa ya ƙare. Inda ya nemi takarar sanata ya lashe. A yanzu haka suna Abuja a zaune. MD kam ko da ya kammala karatunsa a kan commercial, ganin ya fita da sakamako mai kyau ya sa Amerika suka riƙe shi domin ya bauta ma ƙasarsu. MD tun yana yaro baya son raini, sannan inda ya ga abu yana so ko da bala'i sai an bashi. Bai taɓa nuna yana son abu ba a rayuwa bai samu ba, domin ya taso cikin gata bai san babu ba. Sai dai akwai MD yana da shegen miskilanci da nuna gadara da isa. MD baya tafiya domin in dai aka mishi abu sai ya rama. Ga shegen son girma. Tun da ya taso bai taɓa yin laifi ya ce i ya yi ba, domin shi gani yake komai ya shi ne daidai. Ga shegen ƙyama domin abu kaɗan zai gani ya ji zuciyar shi na tashi. Duk inda ake neman muskilin mutum in dai aka samu MD an zo ƙarshe. MD tun da ya fara aiki a America yake samun nasara. Gashi Allah ya mishi baiwa, duk kamfani ɗin da ya yi aiki sai ya tashi. Da ya ga haka sai ya koma ƙaramin kamfani, cikin ikon Allah sai kamfanin ya zama babba. Nan da nan ya yi suna. Ganin haka ya sa mahaifiyar shi ta ce ya dawo gida Najeriya ya fara business. Hakan ya amince domin a duniya baya haɗa mom ɗin shi da kowa. Komai ta ce yana ƙoƙarin yi mata shi domin farin cikinta. Sanda ya dawo Najeriya abin da ya fara yi shine business ɗin mai, wato harkar petrol, inda ya buɗe katafaren gidan mai a garin Abuja. Aka sa ma gidan mai ɗin MD Petroleum. Lokaci kaɗan ya fara bin state-state yana ginawa. Harkar mai ana samu sosai. MD kwata-kwata shekarunka 30 a duniya amma sai mahaukatan kuɗi. Lalle idan Allah ya ba wa mutum baiwa ya ji daɗi. Wasu suna da kuɗin amma ba su san mai za su yi da shi ba domin juyawa. Amma shi MD ya san yadda zai mai da ₦5 ta zama ₦100, ya san yadda zai mai da 100 ta zama 1000. MD idan ya ga wani ya yi abu shigen nasa to sai ya ƙara yin wanda ya ninka na wancan ninkin ba ninkin. Mutane da dama sun sha gwada gasa da shi, amma yana buge su. Ganin haka suka haƙura domin sun tabbata ya fi ƙarfinsu, ya yi musu zarra. MD ya haɗu da Kausar a wani bikin 'yar ƙanwar mahaifin shi wanda aka yi a garin Bauchi. Kausar 'yar ƙanwar matar uncle ɗin shi ne. Tunda Kausar ta ga MD ta mutu a kan shi. Sai dai da farko yadda take mishi yana basar da ita, amma ganin irin shigarta tana son suturta jikinta wanda hakan ne ya ja hankalinsa har ya yarda suka fara soyayya. Sai dai gaba ɗaya baya ba ta time sosai domin harkar gaban shi sun fi ƙarfinsa. Yau ba shi can, gobe ba shi can. MD baya wasa da time ko kaɗan. Abin ya haɗe mai biyu.
Na farko hulɗa da Turawa, ganin yadda suke da cika alƙawari. Ga shi ya zauna a can ya sa shi ma ya yi koyi da hakan. Duk wani minute yana ba shi muhimmanci, domin a cewar shi bai kamata mutum ya ɓata lokaci a aikin shirme ba. MD yana da bala'in kyau, domin kun san Fulanin Bauchi suna da kyau. MD yana da kyauta sosai, bai da rowa. Ya san kan kasuwanci sosai, sai ya sa ba shi da wani time ɗin mace. Ita ma Kausar sai ta yi watanni ba ta gan shi ba, sai daga baya ne ma ya ɗan fara ba ta time. An sa bikinsu wanda yanzu bai fi wata ɗaya ba. Kausar gaba ɗaya haƙuri take da halin shi, domin tana son shi. Dan shi MD ya fi ba ma business ɗin shi muhimmanci a kan kowa. Baya haɗa harkar kasuwancin shi da kowa. Ta taɓa mishi magana akan ya fi muhimmanta kasuwanci akan kowa, ita ya kamata ya ba ta time ɗinta. Daga wannan maganar MD ya daina kula Kausar, in ta kira baya ɗauka. Sun yi wajen 4 months baya ɗaukar wayarta. Sai da ƙyar shi ma sai da ta je har Abuja ta yi wajen kwana 5 a gidansu, shi ma da ƙyar ta samu ta gan shi, domin baya zama. Shi ne ta roƙe shi akan ya yi haƙuri. Inda ya ce mata ai ba komai ta yi ba, so yake in ya samu time sai ya neme ta. Tun daga lokacin ta daina mita akan baya ba ta time. Wannan shi ne ɗan takaitaccen labarin MD. Bayan MD ya bar gidan nasu da wasu mutanen shi, direct Government House suka nufa domin ganin gwamna. Safina ce zaune gabanta kunu ne da ƙosai, sai faman tsaki take bugawa, ita a dole ba ta son sha. Mama da ke zaune can nesa da ita ta ce, "Wai tsakin uban me kike yi ne tun ɗazu kike ta wani ɗacin rai?" Safina ta ce, "Ni wallahi mama ba na son koko, jiri yake sa min in na sha." Mama ta ce, "Sai ki ajiye tun da babu wanda ya ce dole ki sha." Safina ta turo baki tare da faɗin, "Ni wallahi sai ya sa masu kuɗi suke burge ni. Da safe su sha tea da biredi and butter da kaza." Tab, mama ta buge mata baki tare da faɗin, "Ina raba ki da wannan abin naki, wallahi Safina ki ajiye kanki inda Allah ya ajiye ki. Kina son sa ma kanki abin da ya fi ƙarfinki. In fa ba ki da gashin wacce kar ki ce za ki yi kitson wacce, domin ko yatsun hannunmu ba ɗaya ba ne. Yanzu wani kunun ma yake nema bai samu ba, amma ke kin samu kina wani izgilanci." Tunda mama ta fara magana Safina take turo baki cikin fushi. Lokaci ɗaya ta ce, "To ni yanzu mai na yi? Ke ma fa mama kin san ba na son koko." Mama ta ce, "Sai ki zauna da yunwa kina talaka 'yar Malam Shehu ki ce ba kya son koko." Sumayya da ke ɗaki ta leƙo tana shewa tare da faɗin, "In ban da iskanci da idon ki can ciki ki dinga faɗin ba kya shan koko, ni ba ni nan in sha in ke ba kya sha." Mama ta ce, "Ki gane min hanya fa." Sumayya ta ce, "Ai ke ce kike barinta." Safina jin haka ya sa ta tashi ta fita tana gunguni. Ko da Safina ta fita zama ta akan wani dakali da ke can nesa da gidansu. Idon tana kan motocin da ke wucewa. Tunda ta zauna duk motar da ta zo wucewa sai ta ƙirga shi. Safina ta daɗe a wajen inda wani saurayi ya zo inda take, kallo ɗaya za ka mishi ka gane ɗan na'u ne, ma'ana ɗan shaye-shaye kenan. Ya ce, "A'a, ka ga 'yan mata su Safana, to ya kike ya ne?" Safana tsaki ta ja tare da tashi tana son barin wajen, inda saurayin ya ce, "Ina za ki? Wai ya ne ina bin ki kina wani eh ya ne?" Safina ta kalle shi tare da faɗin, "Ka ga Isuhu, wallahi ka fita hanyata tun dare bai maka ba." Ya ce, "Ai ke kin ji matsalar ki kenan. Ina bin ki da arziki kina eh ya ne, ki zo 'yar 500 sai in baki kawai wuni ɗaya za ki min." Wani uban tsaki ta ja tare da faɗin, "Mara hankali kawai," tare da yin gaba abinta. Isuhu ya ce, "'Yar wahala kawai, ina son ki da arziki kina gudu, don ma ta samu zan yi maneji." Gidan lalle ɗin Aliya kamar kullum a cike yake ko yau, inda yake maƙil da mata ana musu lalle ɗin. Yau gidan lalle ɗin ya tara mata wanda yanayin firarsu zai tabbatar maka da cewa 'yan bariki ne, domin firar kwata-kwata babu kamun kai sai tarin batsa. Wacce ake ma lalle ɗin wata budurwa ce wacce bata wuce shekara 25 a duniya ba. Ta kalli Aliya ta ce, "Wai Aliya, wannan maganin matan da kika bani akwai kuwa?" Aliya ta saki dariya tare da faɗin, "Yayi aiki kenan." Yarinyar ta ce, "Sosai kuwa, domin wallahi na samu kuɗi akan wannan maganin. Kin ga yadda wanda na sha domin sa yake ihu tare da gurnani?" Aliya ta ce, "Ai magani na mai kyau ne. Yanzu haka an kawo min wani na farin jini da kuma na mallaka, amma fa akwai tsada. Kuma wallahi yana aiki sosai."
Ai matan wajen gaba ɗaya suka buɗe baki da suna son maganin, kuma wani abin mamaki yawanci 'yan mata ne su. Bayan Aliya ta gama ma yarinyar lalle, inda ta tashi ta ɗauko maganin nan, suka fara jida. Wata da ke can gefe ita da wata ita ma ta tashi ta zo ta ɗauki guda ɗaya na farin jinin. Aliya ta ce, "Nana, mai zaki da na farin jini kuma bayan kina da miji?" Nana ta yi ɗan tsaki tare da faɗin, "Aliya, don ina da miji ai ba laifi ba ne don na yi amfani da maganin farin jini." Aliya dai tsuke bakinta ta. Nana ɗaukar kuɗin maganin ta inda ta biya tare da faɗin, "Ni kin ga na tafi. Hala gobe in dawo in yi lalle ɗin nan, yanzu na ji kaina na min ciwo." Nana fita ta ita da ƙawarta, inda ƙawarta mai suna Rahama ta ce, "Amma dai Nana, ai da kin tsaya an yi miki." Nana ta ce, "Da wani kuɗin?" "To da kuɗin lalle ɗin na siya maganin farin jinin." Rahama ta yi dariya sosai tare da faɗin, "Kai, ana bariki a duniya. To uban mai zaki da maganin farin jini?" Nana hararar Rahama ta yi tare da faɗin, "Wallahi Rahama, kin ga na gaji. Ni fa a kullum burina ni ma in ga ina fantamawa iya son raina. Ki duba ki ga miji shi ba komai ba, ai wallahi ni ma irin abin da kike sha zan fara, ba zan iya ba." Rahama ta ce, "Yanzu kika gane. Ai ni wallahi tunda Allah ya jarabce mu mun auri talakawa, ai sai mu haɗa da black market." Dariya duka suka saki. Nana ta ce, "Ai sai yasa zan fara amfani da maganin farin jini. In na fita a dinga min sallama ina amsawa." Rahama ta ce, "A'a, ai ba haka za mu yi ba. Ni kin ga bayan mijina sai wannan ɗan iskan dakta ɗin da yake rage zafi da ni. To shi ma yanzu na ga da farko yana ban 5,000, yanzu ya dawo 3,000. Ran nan ce man ya bai da kuɗi ya ban 1,000, ina dalili? Ga tarin zunubi, ga haƙƙin miji a kaina, na ci amana, babu kuɗin kirki. Ai yanzu abin da nake tunani shine za ni wajen Hajiya Jamila, sai dai ina tunani in na je mai zan ce, tunda ni fa ban tabbatar tana kawalci ba. Jita-jita ne." Nana ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "In dai kika ji abu mutum ɗaya, biyu, uku, har ya wuce 10 sun faɗa, to akwai alamar gaskiya. Ina ga mu je tare sai mu sa niƙaf mu yi mata bayani. In mun ji tana yi sai mu cire, in ba ta yi sai mu tafi. Kin ga bata ga fuskar mu ba balle a ce." Rahama ta ce, "Haka ne, kan kina ja." Nana kai tsaye gidanta ta yi, wanda daga gani gidan haya ne, sai ginin gidan ciki da falo ne, kowanne akwai toilet da kicin a ciki. Ɗaki guda biyar ne a gidan. Buɗe ƙofar tana na ta inda ta tusa kanta ta shiga. Babu laifi, ɗakin yana da kyau daidai gwargwado. Tsaki ta saki lokaci ɗaya tana faɗin, "Kai, wasu matan dai sun rako wasu duniya ne. Ji ba ɗaki duk zafi, 'yar janareto ɗin nan da ake sawa a gida babu. Kai wallahi ni dai ban yi sa'a ba ko kaɗan." Tana nan zaune ta ji sallama, wanda ta buɗe baki da ƙarfi ta ce, "Ƙofar a buɗe take, ka shigo." Wani ɗan matashi ne ya shigo ɗakin, hannunsa ɗauke da leda mai layi-layi. Nana ko kallon shi bata yi ba, domin ita abin da ke gabanta ya fi ƙarfin kanta. Ajiye ledar ya a kicin tare da dawowa falon, inda ya kalli Nana da ke ta famar fifita tana sakin gajeren tsaki. Ya ce, "Baki ga na shigo ba ne, babu ko sannu da zuwa?" Baki ta taɓe tare da faɗin, "Na ga dai tun da ka shigo, kuma na ga da duka alamu tafiya kake. Ai ina ga ba sai na yi maka wani sannu da zuwa ba." Kai ya girgiza tare da faɗin, "Allah ya kyauta," sannan ya shige ciki. Nana ɗan gajeren tsaki ta saki, domin ita a duniya babu abin da take so sama da ta ga kuɗi a hannunta. Tana shiga tana fita kamar yadda sauran mata ke yi. Nana sun yi auren saurayi da budurwa da mijinta Shamsu, wanda har ta kai su ga haihuwar yara biyu mata. Nana mace ce mai hangen wanda ya bi ta, domin ita komai mijinta ya mata ta raina. Ita kullum tana kallon wanda suka fi ta, ba ta kallon na ƙasa da ita. Kuma babu laifi Shamsu yana ƙoƙari, domin kafinta ne, ba kullum ake samu ba, amma ita ba ta lura da hakan. Rahama ƙawar Nana ce tun yarinya, auren Rahama biyu tana fitowa saboda babu kyan hali. Kamar yadda Nana da ƙawarta Rahama suka shirya zuwa gidan Hajiya Jamila, hakan ko suka yi. Hijab da niƙaf suka saka yadda suka tsara. Ko da suka isa gidan Hajiya Jamila sun ga mata birjik duk 'yan duniya. Hajiya Jamila ganin mutane sun zo da niƙaf ta ce, "Yau wasu baƙi ne haka kuma?" Suna na gaida Hajiya Jamila suka yi, inda suka ce suna son magana da ita. Tashi Hajiya Jamila ta yi domin ta gane suna son maganar sirri ne. Bayan sun tashi suka nufi ciki, inda Rahama ta ma Hajiya Jamila bayanin abin da ya kawo su akan suna son a haɗa su da maza. Nan Hajiya Jamila ta wangala baki tana dariya, domin dai da farko ta ɗauka irin matan nan ne masu cewa za su zo su yi ma mutum wa'azi. Nan ta ce, "Ai kun kawo kuka gidan mutuwa, yanzu sai ku buɗe fuska in gan ku." Nan suka cire niƙaf. Hajiya Jamila ta ce, "Masha Allah," idan tana kan Nana. Ta ce, "Ke ce matar auren amma kamar ba ki da shi. Kai, kina da jiki mai kyau."
Sannan kuma kin zo a daidai, domin ko ina da baƙo gobe, shi baya harka da 'yan mata sai da matan aure. Don haka sai ki shirya goben, a wanke lungu da saƙo, domin babban mutum ne sosai. Nan Nana ta ce, "Babu damuwa Hajiya, yanzu gobe da yaushe zan zo?" Hajiya Jamila ta ce, "Ba sai kin zo ba, namba ɗinki za ki bani zan tura mashi, ke dai ki zama ready." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.